لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الأول الآخر.
Shu'ab ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah al-awwalu, Allah shine na farko, al-ahir shine na ƙarshe.
الظاهر.
Allah shine abin da yake bayyananne.
الباطن.
Allah shine ɓoyayye.
نعم. القائل.
Allah wanda yake mai faɗa.
أفلا يتدبرون القرآن.
Shin yanzu ba za su lura da wato Ƙur'ani ba?
أم على قلوب أقفالها.
Ko akwai rufi ne a cikin zukatansu, an rufe zukatansu ba su iya fahimta ba.
والقائل.
Ubangiji mai faɗa.
يؤتى الحكمة من يشاء.
Yutul hikimata, Allah yana ba da hikima ga man ya sha'u, wanda ya so.
ومن يؤت الحكمة
Wanda aka ba shi hikima,
فقد أوتي خيرا كثيرا.
An ba shi alkhairi kasira mai yawanci. Abinda ake cewa alhikima a nan ba hikima ta ƙirƙira ba, a hikima ta ilimi cikin sha'anin sanin addini da sha'anin Ubangiji.
نعم. وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ba kowa ke gargaɗantuwa ba sai ma'abota hankula.
وفوق كل ذي علم عليم.
Hakanan alimin masani matabbaci ne fauka kulli zi ilmin, bibishi dukkan wanda yake masani, hatta yantahi ila Allah, har ilimi ya tike zuwa ga Allah.
والصلاة والسلام على النور السائل.
Allah tsira da amin sabbata alal nuri, a bisa haske asadi wanda yake mai tashin haske.
والبرق اللامع.
Wanda yake walƙiya mai tashin haske.
منبع الفيض.
Wanda yake shine maɓuɓɓugar fairi na rahamar Ubangiji.
نعم. الإلهي.
Shine gashi nan na Ubangiji.
ومقتبس نور البهي.
Eh.
ومقتبس نور نعم.
Wa muqtabasu. Wato maɗosanar annural bahiya, haske wanda ke mai kwarjini. Manzo Allah shine maɗosanar dukkan haske, shi yasa ake cewa nurul akwani, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
سيدنا محمد.
Shine shugaban mu Annabi Muhammadu.
الفاتح لما أغلق.
Shine mabuɗi ga abin da yake wato rufaffe, duk abin da yake rufaffe manzon Allah bayyana sai ita ta buɗe shi. Domin dama akwai hadisi kusa da ke cewa kuntu kanzan lam uraf fa aradtu an urafa fa halaqtul khalqa fa bi arafuni. Ubangiji yake cewa na kasance kan taska wanda ba a sanni ba, sai na nufin a sanni, fa halaqtul khalqa, sai na halicci halitta, fa bi arafuni, ai bi Muhammadin, da albarkacin Annabi Muhammad ne halitta suka sani. Da Allah ke son a sani sai halicci Annabi Muhammad. To ashe dukkan abin da ke masdarinsa daga manzo Allah ne.
والخاتم لما سبق.
Shi manzo Allah shine cikamaki ga wanda suka gabata. Allah shine hatimul anbiya'i, manzo Allah shine hatimul anbiya'i. Dukkan annaba sun zo wato kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, shine sai ya kasance wato shine cikamakin dukkan alkhairi.
ناصر الحق بالحق.
Nasirul haqqi, manzo Allah mai taimakon gaskiya ne, bil haqqi, da gaskiya. Ko ka ce a Ubangiji, a manzo Allah nasirul haqqi, mai taimakon Ubangiji ne, bil haqqi, da gaskiya. Ko ka ce manzo Allah nasirul haqqi, mai taimakon halar Ubangiji ne, bil haqqi, da Ubangiji.
والهادي إلى صراطك المستقيم.
Manzo Allah shine alhadi, mai shiryawa, ila siratika, zuwa tafarkin kai Ubangiji, almustaqimi, tafarki wanda yake madaidaici.
نعم. وعلى آله.
Tsira da aminci tabbata ga alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama guda huɗu.
حق
Ala Kilo, ala Abbas, ali Ja'far. Wane ne ɗayan?
على عباس.
Ala Abbas.
حق قدره.
Ya ce gwargwadon alƙadarin Annabi Muhammadu.
ومقداره العظيم.
Da miƙadarin darajarsa wanda ya mai girma.
نعم. القائل.
Wanda yake mai faɗa.
بلغوا عني.
Manzo Allah ke cewa ballighu anni, ku isar da sako daga gare ni.
ولو آية.
Ko da aya ɗaya ce.
والقائل.
Manzo Allah mai faɗa.
فليبلغ الشاهد منكم الغائب.
Falyuballighu shahidu minkum al-ghaiba, mahalarci ya isar wa saƙona wanda yake baya nan. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya faɗi kalma ko ya faɗi wani hukunci, to kai da kake nan ka ɗauki wannan ya zama amana ce ta ilimi wanda za ka sanar da wanda bai sani ba. Wannan wurasa ce tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo kan sahabbai, ta zo kan tabi'ai, kan tabi'u tabi'in, haka nan ila halin majarra. Duk wanda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya ce ko ga abin da yayi, to.
Ka aikata kuma ka sanar da wanda bai yi ba, wanda bai sani ba.
Farubba muballighun.
Farubba muballagin.
Muballighin.
Da yawa wanda yake abin isarwa.
Aw amin sami'in.
Shine mafi kiyayewa daga mai ji. Da yawa wanda ya ji kalmar, idan ya gaya na gaba, to na gaban sai ya kasance ya fi shi kiyayewa.
Wa ba'du.
Ya ce wa ba'adu, bayan hamdala da salati.
Fa inna tasawufa.
Shobra ke cewa kaga dai tasawuf.
Madatun mawsulatun billahi.
Ita ce wato madda ce mai saduwa da Ubangiji. Ma'ana abin da ake cewa madda, wato abu ne wanda ke mustaƙilli, mai zaman kansa, wacce take mai saduwa da Ubangiji. In aka yi zurfi a cikin tasawuf, za a ga tasawuf ba komai ba ne illa a'a, yaya Allah sha'aninsa yake, ya za ka yi mu'amala da Allah.
Qa'imatun bihi.
Wacce take mai tsayawa da shi.
Faniyatun fihi.
Kuma mai fana'i, mai karewa cikin sha'anin Allah. Wato idan tasawuf ya kai tasawuf, shikenan ka zama sufi, ka zama sufi, sai kai fana'i, baka da komai, ba kowa sai Ubangiji.
Wa raji'atin ilaihi.
Kuma mai koma zuwa ga Ubangiji.
Subhanahu wa ta'ala.
Tsarki ya girma ya ɗaukaka.
Wal mutasawwifuna.
Wal mutasawwifuna, kaga wato masu ilimin tasawuf.
Hawasu ibadihi.
Wato su ne keɓantattun bayin Ubangiji.
Wa hurasu dinihi.
Wa hurrasu dinihi, kuma wanda suke masu tsara addininsa.
Wa multaha, na'am. Wa hamalatu kitabihi.
Su ne wanda suke ɗauke da littafinsa.
Wa shari'atihi.
Da shari'arsa. Kaga musamman wato su sufaye, in dai sufi zai cika sufi, to alal aƙalla ma'ana ya zama ya san Ƙur'ani, ko da bai haddace ba. To amma mafi yawa za ga wanda suke sufayen sun amsa sufanci, za ga sun haddace Ƙur'anin, kuma sun san me Ƙur'anin ya tattare, kuma suke aiki da shari'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin me shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine Ƙur'ani, shine hadisi. To duk wanda bai karanta Ƙur'ani ya fahimci Ƙur'ani ciki da baya ba, kuma ya san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon fahimtarsa ya fahimce su, to in ma ya ce maka shi sufi ne, ka ce ƙarya yake yi.
Na'am. Fi kulli zamanin wa makani.
Ka gani, suna nan a kowane zamani da kowane bagire.
Wa aqwalihim.
Zantuttukansu.
Wa af'alihim.
Da ayyukansu.
Wa harakatihim.
Da motsinsu.
Wa sakanatihim.
Da kurum ɗinsu.
Wa ma'arifihim.
Eh?
Wa ma'arifihim.
Wa ma'arifin, da abin da ke na sani nasu.
Na'am. Wa fiyulatihim.
Da kwaranye-kwaranyen alkhairai nasu.
Wa a'malihim.
Da ayyukansu.
Wa maqamatihim.
Da makamansu cikin halarorin Ubangiji.
Kullaha fillahi.
Dukkanin waɗannan abubuwa da aka ambata suna yi ne a cikin Allah.
Na'am. Wa ila Allahi.
Kuma zuwa ga Allah.
Wa huwa subhanahu wa ta'ala murabbihim.
Shi Ubangiji tsarki ya tabbata a gare shi, shine murabbi, shine mai reno.
Na'am. Murabbihim.
Shine mai renonsu.
Na'am. Wa muallimihim.
Shine malaminsu, kamar da Allah ke cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
Na'am.
In kuka ji tsoron Allah, to sai Allah ya san da ku. Ah, an ce wai Allah ne malamin ka, sai a ce a to ya za a ce Allah zan malamin mutum? A'a, ai ma'ana wattaqullaha wa yu'allimukumullah, in ka tsoraci Ubangiji sai Allah ya sanar da kai. Shine malamai suke cewa man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda ya aiki da abin da ya sani, Allah sai ya gane da shi ilimin da bai sani ba.
Wa hadihim.
Ubangiji shine mai shiryar da su.
Wa murshiduhum ila siratis siwa.
Shine wato wanda yake shiryar da su ila siratis sawa sawi.
Na'am, sawi.
Ya zuwa tafarki wacce take madaidaiciya.
Al-mustaqim.
Wacce take madaidaiciya.
Wa bi hadha al-iltiba'i.
Da wannan wato rabbi shine abin da na tattaro.
Na'am. Allazi kulluhu wujida.
Wanda dukkaninsa an same shi ne.
Na'am. Wa hubban.
Eh?
Allazi kulluhu wujdun.
Allazi kulluhu wajdu.
Na'am.
Wanda dukkan su wato waji ne. Abin da ake cewa wajdu, ma'ana kana yin abu, kana abu, shikenan zauki ya kama ka a cikin wannan abun, ka kare a cikin su, shine wajdu.
Wa hubbun.
Da kuma soyayya.
Wa unsun.
Da ɗeba kewa.
Wa qurbun.
Da kusaci.
Wastigraqun fi zati Allahi tabaraka wa ta'ala.
Da nutsewa cikin zatin Allah maɗaukacin sarki. Ya za a mutum ya nutse cikin zatin Allah maɗaukacin sarki? Shine misali da akwai hadisi kursi wanda yake faɗa ko fa idza ahabbtuhu kuntuhu. Ka gani, to shine ma'ana.
Asbaha sufi.
Sufi yana zamowa.
Aina ma tawalla fa thamma wajhullah.
Aina ma tawalla, duk inda sufi ya fuskanta, fa samma wajhullahi, a inda ya fuskanta nan, a nan zatin Allah yake. Ma'ana duk inda ga sufi, to shi zatin Allah ne kawai.
Na'am. La yara siwahu.
Baya ganin siwahu, Wani manza, baya ganin wani Allah.
نعم. ويقول بعضهم.
Ba'arin su sufaye suna cewa, Kaga sufanci.
التصوف. نعم. أن يميتك الحق.
An yumitakal haqqu.
يميتك الحق.
Shine Ubangiji ya matar da kai.
عنك.
Ga barin kanka. Kaga shine tasawuf, ma'ana ka zama babu kai. Ya za a ka mata Ubangiji ya matar da kai? Ba mutuwa irin wannan ta shari'a ba, mutuwa ta hakika, ya kasance a babu kai.
نعم. ويحييك به.
Kuma ya raya ka da shi. Me ma'ana haka? Ya zama ko menene kana shuhudin Ubangiji, ko menene kana shuhudin Ubangiji.
وقد سئل سيدنا ومولانا.
An tambayi shugabanmu wanda ke uban ɗakinmu.
وأستاذنا.
Malaminmu.
أبو العباس.
Shine shi Ahmad Abul Abbas.
التجاني.
Attijani.
رضي الله عنه.
Allah ya yarda da shi.
عن حقيقة التصوف.
Aka ce masu washi me hakikar tasawuf ne?
فأجاب رضي الله عنه.
Sai Allah ya yarda da shi ya amsa.
بقوله.
Da faɗarsa.
اعلم.
Ya ce kai mai tambaya ka sani.
أن التصوف.
Cewa dai shi abin da ake cewa sufanci.
هو امتثال الأمر.
Shine sadar da umarnin Ubangiji.
واجتناب النواهي.
Da nisanta hane-hane. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi. Abin da Allah ya hana ka hana. Shi yasa wato malamai suke magana lokacin da Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, ya bayyana a Ain Madi, aka ce ai ga wani babban shehi ya bayyana. Shikenan malamai za su zo gurin ka su jarraba kai malami ne ko menene. Suna zuwa suna ganin aikin Shehu Tijjani, suna ganin irin yadda yake aiki da Qur'ani da hadisi, sai suka ce wannan bai ma san me kawai abin shi ba, abin da ya san da Qur'ani sai hadisi. Saboda me? Saboda bin sa abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai daga baya ne suka fahimci ashe Shehu Tijjani wato ba ƙarami ba ne cikin masha'anin tasawuf, amma yadda ya tsaya akan ka'ida ta musulunci, abin da Allah ya ce, adi'ullah wa adi'ur rasula, ka bi Qur'ani, ka bi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Shi yasa suke cewa Shehu Tijjani bai san komai sai Qur'ani sai hadisi. Wannan shine yake nuna mana cewa duk mutumin da yake cewa shi wai ya san ilimi na hakika ba ruwansa da shari'a, to wannan ya tabbata zindiki ne, kuma baya kan tafarkin Shehu Tijjani, baya tafarkin manzo Allah, baya kan tafarkin Shehu Ibrahim. Wayannan Shehu Ibrahim kubutacce daga wannan, Shehu Tijjani kubutacce ne, domin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim dukkaninsu abin da Annabi Muhammad ya zo ya aiki da shi akan suke. Misdaƙin wannan, na taɓa aikin hajji da Shehu Ibrahim, mun zo gurin Safa da Marwa, sai na ce ni ko sai na ga Shehu Ibrahim zai gurin Bilal Azhar ɗin nan inda ake sassarfan nan, ganin martabar da yake da ita, Shehu Ibrahim zai yi gudu a gurin? Amma saboda sun sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda kowa ya zo sai gashi yana gudu gudu, yana gudu gudu. Kaga wannan shi zaka tabbatar idan misali zai gudu a nan, to ya za a yi kuma ka ce abin da ya shafi shari'a ba zai aiki ba? Ya za a yi ka ce ya ce mata aure dobe da mata aure ya fita ɗaya ne? Kuma ya za a yi ce ya ce maka a sallah ma ba komai ba ce? Saboda haka duk wanda suke faɗa wayannan abubuwa, Shehu Ibrahim kubutacce ne daga wayannan. Duk kuma wanda ya ce Shehu Ibrahim ne almajiransa ne suke haka, to ya zalunci Shehu Ibrahim, Allah sai ya saka Shehu Ibrahim.
نعم. في الظاهر والباطن.
A zahiri da ɓoye.
من حيث يرضى.
Ka bi Allah ta inda yake so.
نعم. لا من حيث ترضى.
Ba kai yadda kake so ba, ma'ana ka zamo bawa na Allah na hakika. Min haisu yarda la min haisu tarda. Duk abin da Allah ya zo maka da shi, ka yarda Allah shi ne, kuma ka yarda ka karɓa, shine cikakken imani, kuma shine cikakken ubudiyya ga bawa.
نعم. ولسنا هنا اليوم بصدد الدفاع عن الصوفية.
Shubra ce a yau da yamma kasance akan wato tafarkin za mu kare sufanci ba ne ko mu kare sufaye ba.
نعم. لأن الله دفاع عنهم.
La'anna Allah me?
عنهم. لأن الله دافع عنهم.
To li'anna Allah dafi'un anhu, domin Allah mai karewa ne ga sufaye.
نعم. إذ يقول سبحانه وتعالى.
Domin Allah tsarki ya tabbata a gare shi yana faɗa.
إن الله يدافع عن
Anil lazina amanu, haƙiƙa Allah yana karewa ga wanda suka ba da gaskiya. Duk mutumin da ya ba da gaskiya da Allah, to Allah shi zai kare masa.
نعم. ودافعوا بالتالي عن أنفسهم.
Kuma wato sai suka yi kare a kawunan su bittali ko da abin da ke mai biya mai attali shine suka kare kansu gabanin duk abin da zai kawo shufa a rinka ganin cewa wayannan ba bayan Allah ba ne.
نعم. لما تبرؤوا من كل ما يخالف الشريعة.
Ka gani, lamma tabarra'u min kulli ma yuhalifu shari'ata, yayin da suka kuɓuta daga dukkan abin da yake saba shari'a, duk abin da yake saɓani da shari'a, in dai mutum sufi ne har yana da wasu sufanci, to sai kaga baya sabawa abin da shari'a ta zo da shi. In ko ga mutum yana saba abin da shari'a ta zo da shi, kowaye ka ce ƙarya yake, ba sufi ba ne.
نعم. نعم.
Mimma yansabu ilaihim.
Daga abin da ake dangana ga sufaye.
Yaqulu Maulana Abul Abbas At-Tijani.
Wato uban ɗakinmu Abul Abbas, alkunyarsa kenan, Ahmad Tijani, yana faɗa.
Na'am. Idza sami'tum anni shay'an.
Gashi nan ya ce za sami'tum anni shay'an, idan kuka ji wani abu an ce na faɗa daga guri na, an ce ni na faɗe shi, bi mizani shar'i, ku auna wannan magana da ma'auni na shari'a.
Fazinuhu Fama wafaqa.
Ba ma wafaqa shar'a, abin da ya dace da shari'a, fa khuzuhu, ku karɓi wannan abu. Wa ma halafa shar'a, abin da ya saba shari'a, fatrukuhu, ku rabu da shi. Kaga a nan wato wannan wato kusan shine wato bara'a ta istihlali, kusan shine kuɓuta. Duk mutumin da ya ce Shehu Tijjani ya ce kaza ko ya abu kaza, to kai a matsayinka na mai hankali, ko a matsayinka na ɗalibi, ko a matsayinka na malami, ka auna maganar da a shari'a. Idan abin bai saba Qur'ani, bai saba hadisi ba, ka ce na yarda da abin nan. Idan kuka ya saba hadisi da Qur'ani, ka ce wannan ba maganar Shehu Tijjani ba ce. Shi yasa muke kalubalanta dukkan mutumin da yake cewa Shehu Tijjani yana da shaɗahatu, ko wanda daga cikin mabiyan Shehu Tijjani wanda suka abin suke suna shaɗahatu, ƙarya yake yi. Domin duk maganganun Shehu Tijjani ba wata magana da ya faɗa wadda ta saba wa shari'a, babu ita. Sai ma wanda suke faɗar shaɗahatin daga shauran waliyai, Shehu Tijjani ya ɗauki alƙalamin sa ya yi bayani akan abin da suke nufi. Amma dai ka ce shi ya faɗo ta shari'a wanda za a ce ta saba shari'a, ƙarya ne, ba wanda ya taɓa ganin wannan, babu kuma a littafinsa, haka nan babu a littafan mabiyansa.
Na'am. Wa ma za ba'da al-haqq
illa dalal, ya ce ba abin da ke bayan gaskiya sai bata.
Wa ala hadha.
Shi Ibrahim ce a bisa wannan ne.
Fa innana nazifu ilaykum ma'ashar ashab ash-shaykh.
Fa inna na me?
Nazifu ilaykum.
Da nazifu.
Na'am.
Fa inna na nazifu ilaykum, a bisa wannan ne muke korowa gare ku.
Ma'ashar ashab ash-shaykh.
Ma'ashira, ya ku jama'an nan na ashabar shehi, sahabban Shehu Ahmad Tijani.
Wa ahbabihi.
Da masoyan Shehu Tijani, kaga kamar mu kenan, domin ashabu wannan sun shuɗe, to nan kuma tun da ke ahbabu sun shigo, mu muna cikin insha Allah.
Na'am. Umuman wa khususan.
Gamammu da hassawa, wanda suke kowa da kowa daga cikin masoya, da kuma wanda suke bantattu da cikin masoyan, wanda sun san menene ɗariƙa, sun san me Shehu Tijani.
Bushra azimatan.
Wato albishir wacce take mai girma.
Na'am. Wa hiya i'adatu dab'i kitab Kashif al-Ilbasi.
To shine yake cewa to maimaita ɗabba a littafin nan na Kashiful Albasi ita ce albishir ɗin da muke sanar da ku.
Na'am. An faidatul khatim Abil Abbas.
Daga kwaranyan nan na abun kunya, abun wa alkunya da ake cewa Abul Abbas.
Na'am. Ba'da tashihi tammi.
Bayan inganta wannan littafi inganci wanda ke cikakke.
Min nusatihi al-asaliyati.
Daga nusarsa ta asali wadda aka buga, wato nusa ta asali an rubuta ta, an gyara ta, amma wannan an fi kyautata gyare-gyaren, mai wace ko gurin wa'in lafazan ko gurin wa'insu kalmomin.
Na'am. Wa hadha al-kitabu.
Ya ce wannan littafi.
Fil haqiqati.
A haƙiƙa.
Yastahiqqu an yuktaba bima'i zahabi.
Yastahiqu an yuktaba, ya cancanci a rubuta shi ma'in zahabi, da ruwa na dinari.
Lima hatawa alaihi min ulumi.
Saboda abin da ya tattare a kan wannan a gare shi na daga ilimai.
Wa asrarin.
Da asararai na wato walittaka, da asararai na halar Ubangiji.
Wa fiyudatin.
Da kwaranye-kwaranye na halar Ubangiji.
Wa anwarin.
Da haskaye na halar Ubangiji.
Radiyallahu an mu'allifihi.
Allah yarda da wanda ya talifinsa.
Na'am. Faqad aujaza.
Hakika wanda ya talifin wannan littafin, ma'ana ya gajarta, ya taƙaita lafazansu. Rubutun da ya cikin lafazin, wato kowane jumla za a ganta gajeruwa, amma da za ka yi sharhinta sai ka yi sharhin littafi da wannan jumla ɗaya.
Wa afada.
Kuma ya fa'idantar.
Wa nafa'a bihi bilada.
Wani fa abihil bilada, ya amfanar da garuruwa da wannan littafi.
Wal ibada.
Ya amfanar da bayi.
Faqad jama'a fihi kullu maftaraka.
Faƙar jama'a fihi kulla maftaraka, ya tattara a cikin wannan littafi dukkan abin da ya rarraba.
Fi kutubul mutasawwifina.
A cikin littattafan masu ilimin sufanci, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. To Shehu Ibrahim sai zo ya tattara dukkan abin da suka faɗa, ya ƙara wani abu ma akan abin da suka faɗa.
Na'am. Bal huwa jami'un li zubdati hadhihi al-kutub.
Ya ce kai ba wannan littafi shine ma'ana tataccen me?
Hadhihi al-kutub.
Wato tataccen wa'annan littattafai na tasawuf. In kana neman ma'ana mai tasawuf ya haɗe baki ɗaya dukkan wani wanda ya magana akan tasawuf, to menene hakikar? To in ka ɗauki wannan littafi ka karanta shi, sai ga wato ya haɗa komai.
Na'am. Al-mu'allafatu fi hadha al-fann.
Wacce aka yi talifinta a cikin fannin tasawufi.
Wa yaqulu sahibuhu.
Ma'abocin wannan littafi yana faɗa.
Inna man daƙaƙa nazara.
Inna man daƙaƙan nazara.
Na'am.
Wanda ya zurfafa kallo.
Wa ansafa.
Ya adalci.
Ya alamu yaqinan.
Zai sani sakankan cewa.
Annahu alafahu Shehu Tijjani.
Ba ma shi Ibrahim ne talifin wannan littafin ba, a'a, Shehu Tijjani ne talifin sa bi me?
Biyadihi.
Biyadihi, da hannunsa. Domin za ka zama kamar misali kai ne kana zaune, sai ka zo ka sa kaset a rikoda, sai ka danna kaset ɗin, shi yake magana. To haƙiƙa Shehu Ibrahim shi yake rubutawa, amma waridin da yake zo masa daga Shehu Tijjani. To saboda haka ashe ba shi ba ne, Shehu Tijjani ne ya rubuta shi, abin da yake nufi kenan.
Na'am. Radiyallahu anhu.
Allah ya yarda da shi.
Nafa'ana Allahu bihi.
Allah ya amfanar da mu da Shehu Ibrahim.
Wa bi mu'allifihi.
A ya amfani da mu da littafin kuma, wa bi mu'allifi, ya amfani da mu da mai talifinsa.
Amin.
Amin.